Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar Lamari kashi na 14. Don har madarar na auna a asibiti don ta rage ragowar a cikin kwaf ɗin, sakamakon ya nuna guba ce, ga takardar nan. Ya miƙa wa Barista Ɗayyabu, shi kuma ya ba wa magatakarda, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Bayan dogon nazari alƙali ya ajiye takardar a gefe, a yanzu kan ya amince da hujjojin. Barista Ɗayyabu ya ci gaba, hujja ta uku ita ce fingerprint da aka ɗauka a jikin robar madarar, inda aka hango cikin yatsun da suke jikin robar na Munira ne, a gefe guda kuma na marigayiya. Ya buƙaci police ya ba da takardar, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Tun daga can Momi ta saka kuka da ƙarfi, don tabbas ta tabbatar Munira ce da hannu dumu-dumu a cikin kisan 'yar uwarta bisa son zuciya. Ba za ta iya jure jin ƙarshen shari'ar ba, haka ya sa ta fice da sauri. Abba ya bi ta da harara haɗi da sakin tsaki, tabbas ta cuce shi. Alƙali ya mayar da kallonsa kan Barista Rabi. Barista Rabi Umar Abdu, ko kina da abin cewa? Baristan ta miƙe jikinta kamar a sanyaye. Babu mamaki tana la'akari da rashin nasarar da ba za ta samu ba ne. Barista Ɗayyabu abin da ya faɗa kaɗai bai zama lallai ya zamo abin yarda da har zai saka a ɗora wa Munira laifin kisan 'yar uwarta kacokan ba. Idan maganar mai aiki ce, bisa la'akari da yarda yarinyar ta yi bayani, akwai tsoro ƙarara a bayyane a kan fuskarta. Saboda mutanen karkara akwai ɗabi'ar tsoron duk wani mutum da ya jiɓanci hukuma. Don haka zai iya yiwuwa tilasta ta aka yi ta faɗi duk wani abu da yake so ta faɗa a gaban kotu. Don haka a nan ƙarara ina da ja ga hujja ta farko. Haka nan hujja ta biyu ma bai zama lallai don likita ya ga madara da poison a ciki a ce wai Munira ce ta zuba ba. Ita kanta mai aikin abar tuhuma ce, saboda mai gidanta wato Ammar zai iya ba ta umarni ta zuba gubar bisa tilastawa ko bisa ihsani ta hanyar ba ta gwaggwaɓar kyauta mai tsoka wajen son ta aikata masa abin da duk ya umarce ta da aikatawa a bisa son zuciya. Ita kuma ta yi tunanin juyar da al'amarin a kan Munira duk a dalilin son zuciya ko gudun wanzuwar laifin kacokan a kanta. Hujja ta uku ma gare ni sam ba hujja ba ce, don fingerprint bai zama lallai ya bayyana mai laifi ƙarara ba. Zai iya yiwuwa cikin akasi Munira ta taka sahun ɓarawo, tunda firij ne da ba a yi mata iyaka da shi ba. Firij ne da kowa zai iya zuwa ya yi sabgar gabansa, ciki kuwa har da mai aikin. Da wannan nake so alƙali ya yi duba da kyau ya yi fatali da hujjar Barista Ɗayyabu don ba su cika hujjojin da kotu za ta yi amfani da su ba. Ba Ammar da Munira ba, hatta mai aikin abin tuhuma ce. Ina so kotu ta ƙara min lokaci, akwai bincike da nake son ƙarasawa. Gaba ɗaya kotun ta ɓarke da hayaniya, wasu da dama Barista Rabi ta burge su ganin yadda ta iya takunta a shari'a. Shi kansa alƙalin al'amarin Barista Rabi yana burge shi, ya tabbatar ba a yi asarar handout ba, karatun ta yi ka'in da na'in. Barista Ɗayyabu kuwa cizon yatsa kawai yake yi, tuni ya san Barista Rabi da kafiya da naci wajen lashe nasarar shari'a, amma a wannan lokacin ya yi alƙawarin samun nasara a kanta don a bayyane take ba za ta samu shaida ko ɗaya ba sama da tasa. Alƙali ya ɗago ya gyara gilas ɗinsa, bisa la'akari da bayanin Barista Rabi, kotu ta ɗaga ƙara zuwa nan da wata 2 kafin zuwan wannan ranar ta 12 ga watan 8. Ina buƙatar kowane lauya ya zo da ƙwararan dalilai da za su gamsar da kotu a wajen yanke hukunci. Daga nan ya miƙe. Kotun aka fita gaba ɗaya kowa bai ji daɗin ɗaga shari'ar da aka yi ba, tun daga gaskiya nan ta bayyana ɓaro-ɓaro, kawai son zuciya ne irin na Barista Rabi da ta saka aka ɗaga shari'ar a hasashen wasu da dama kenan. Mami da Aisha kuwa a gida suka kacame da kuka, don a tunaninsu tuni aikin gama ya gama an yanke wa Munira hukuncin kisa. Hakan ya sa suke kuka kamar me har ƙarshe Momi faɗuwa ta yi numfashinta ya shiga fita sama-sama. Aisha da ta yi sauri ta fita ta saka direba ya fito da moto, rasa yadda za ta yi da ita ta yi. Daidai lokacin su Momi da Mama suka shigo fuskar su ƙozai-ƙozai a bisa la'akari da rashin hango nasara da ba su yi ba ko kaɗan, musamman ga Munira da hujja ta bayyana ɓaro-ɓaro a zahiri. Da sauri Aisha ta faɗa kan Momi tana kuka, shikenan Munira ko Momi ba ta iya ce mata komai ba illa rungume ta da ta yi, ita ma ta saka kuka. Ba a yanke ba Aisha, ku ci gaba da taya ta addu'a. Munira tana buƙatar addu'ar ku sosai a wannan lokacin. Aisha ta sake rushewa da kuka. Allah zai fitar da ita Momi, insha Allahu. Ba na jin Munira za ta iya aikata laifin da ake tuhumarta. Ba za ta iya ba Momi. Momi ta girgiza kai, insha Allahu za ta yi free. Ina Mami? Sai sannan Aisha ta tuna da Mami, da gudu ta shiga ɗakin Momi tana cewa ga ta nan Momi.
Turus ta yi ganin Mami tana kwance sam babu numfashi a tare da ita, ta ƙwalla ƙara. A gigice Momi ta shiga, ita ɗin ma gigicewar ta yi ganin da alamun Mami rai ya yi halinsa. A gigice ta ce da Aisha ta kira mata daddyn su, don tun da ya dawo shashinsa kawai ya shige, sam baya son hayaniya a yanayin da yake ciki. Ganinta a gigice ya sa ya ce, "Ke lafiya?" Cikin wani yanayi ta ce, "Daddy, Mami ta yi me?" "Suma ta yi ina ji." Da sauri ta fita, shi ma ya bi bayanta. Ya tarar da Mami ta rasa tudun dafawa, sai shi ya ankarar da su ta hanyar cewa mai aiki ta ɗauko ruwan sanyi. Tana kawowa ya ɓalla murfin ya watsa mata a fuska, sai gashi ta saki ajiyar zuciya ta miƙe tana cewa, "Ina Munira, an kashe ta ko?" Momi ta kama ta, "Zauna Dija, insha Allahu babu wadda zai kashe ta." Kotu bata yarda da hujjar Barista Ɗayyabu ba, hakan ya sa ta yi watsi da hujjojin, an ɗaga shari'ar zuwa nan da wata 2. Mami ta mayar da ido ta lumshe, bata san ba za ta iya jurewa ba, tabbas da bata tona asirin 'yarta da kanta ba. Abba kuwa yana zuwa gidansa kulle ƙofa yayi yana kallon wani yaronsa ya ce, "Kada ka sake ka buɗe ƙofa ko waye ya zo, na gaya maka ina buƙatar hutu." Yaron ya girgiza kai haɗi da cewa, "To yallaɓai." Ya juya wajen zamansa, shi kansa yana tausaya wa ubangidan nasa a halin da yake ciki. Mutum mai fara'a da walwala fuskarsa ta koma tamkar ta shanu don tsananin ɓacin rai, ko dariya baya yi tun faruwar lamarin, to ina dariya ga wanda yake cikin wannan yanayin. A falo wayar Barista Rabi ta kira, ya jinjina mata a bisa gwarzantakar da ta nuna a kotu, tana murmushi take cewa, "Ba komi, kuma ka saka a zuciyarka bi'iznillah insha Allahu yaran nan za su yi escaping." Abban ba tare da yana jin zai amince da hakan ba, yana ji kamar ta faɗa ne don ta kwantar masa da hankali. Ya ce, "Allah ya sa barista." Ta ce, "Amin." Ta ce sannan suka yi sallama suka kashe wayar. Zaman kotu. Yau ɗin ma kotun a cike take duk da an samu jinkiri na rashin bayyanar Barista Rabi da wuri. Don wasu tuni har sun fara tunanin ta ga ba za ta iya ba ne ya sa ta ware daga shari'ar. Tsawon mintuna kafin ta shigo, da sauri take tafiya. Ta tsaya a gaban alƙali haɗi da sanar da shi uzurinta na rashin bayyanarta a kotun a kan lokacin da ya dace. "A yi min afuwa, duba da yanayin ajizancin jiki na ɗan adam, hakan ya sa yau na tashi ba na jin daɗi, sai da na je asibiti." Alƙali ya ɗaga kai bayan ya gamsu da hujjarta. Barista Ɗayyabu shi ya fara magana, kasancewarsa ɗan kanzagi, don Barista Sadiq tuni ya zama ɗan kallo a shari'ar, tunda wanda yake karewa ana hasashen ya zama free, duk da Barista Rabi ta dawo da shi dumu-dumu a cikin shari'ar. "Tarin hujjojin da na bayar a wancan karon ya isa ya gamsar da kotu Munira dai babu ja ita take da alhakin kashe 'yar uwarta." A zafafe Barista Rabi ta ce, "Objection ya mai shari'a, ya daina tabbatar da abin da hasashe ne akan mai laifi, yin hakan bai dace ba," cewar Rabi. "Ka gyara," alƙali ya faɗa yana kallon Barista Ɗayyabu. Cike da jin haushi ya amsa bayan ya ce, "Tuba nake ya mai shari'a, waɗannan su ne kaɗai hujjojin da na dogara da su, kuma hujjoji ne da ya dace kotu ta yi aiki da su a yanke hukunci wajen ba wa mai laifi laifinsa a kuma wanke mutanen da ake zargi." Daga haka ya koma ya zauna. Bayan alƙali ya yi rubutu ya kalli Barista Sadiq, "Ko kana da abin cewa?" Barista Sadiq ya miƙe haɗi da cewa, "Ba ni da abin cewa tun da gaskiya ta bayyana ɓaro-ɓaro. Sam Ammar ba shi da ruwa da tsaki a cikin kisan matarsa. Don haka nake roƙon kotu daga wannan zaman ta wanke Ammar tsaf daga zargin da ake yi masa." Alƙali ya ɗan yi rubutunsa sannan ya mayar da kallonsa kan Barista Rabi. "Kotu tana sauraron ki, ki zo da hujjoji masu bayyana kawar da zargin da ake tuhumar wacce kike karewa da shi." Barista Rabi a nutse ta isa gaban kotu. "Kamar yadda na bayyana a wancan karon, insha Allahu a wannan zaman zan zo da ƙwaƙƙwaran hujjar da za ta wanke Munira daga laifin da ake tuhumarta. A yau na samu bayan tsananta bincike da na yi a wajen Auwal abokin Ammar, na fara cin karo da abin da zai kai ni ga fahimtar gaskiyar lamari." Kotun ta yi tsit tana sauraron Barista Rabi, ita kuma tana bincike a wasu takardu da suke hannunta. Cike da jan aji ta ɗago. "Na tambayi Auwal ko akwai saɓani a tsakanin Ammar da wasu mutane. Bayan dogon nazari Auwal ya tabbatar min akwai mutumin da Ammar suka taɓa yin sa'insa da shi akan ƙanwarsa tsawon shekaru 3 da suka wuce. Sunan mutumin Mai Tsudu Uban Dawa. Idan kotu ta bani dama zan bayyana shi a gaban kotu, inda daga bakinsa za mu ji gaskiyar lamari." Alƙali cike da gamsuwa ya ce, "An baki izini." Barista Rabi 'yan sanda ta saka suka shigo mata da shi, da ka gan shi ka ga mafarauci. Yana sanye da kayan saƙi kalar shuɗi mai duhu.
Kansa cunkus da gashi, idonsa jawur, haka nan bakinsa baƙi siɗik da shi sai mazurai yake. Duk ƙoƙarinsa na son kawar da ɗabi'ar tasa sai dai hakan ya riga ya zame masa jiki. Ammar ne ya dinga zazzare ido alamar yana mamakin bayyanarsa a kotun. Barista Rabi ta sake tattaki a gaban kotun tana magana. Na samu wannan mutumin da aka fi sani da Mai Tsudu Uban Dawa a can wani daji a hayin wani dutse da ake kira Tsudu. Mun ƙetare haɗarurruka da dama ni da waɗannan folis ɗin sakamakon shiga dajin. Ba mu sha wahalar kama shi ba, inda bayan an kawo shi nan sai na kai shi gurin wani malami ya yi masa wa'azi sosai har sanda zuciyarsa ta karye ya amince zai faɗi gaskiya abin da ya sani. Don haka Mai Tsudu, gare ka. Ta faɗi hakan tana nuna shi da hannunta. Mai Tsudu ya yi shiru da alama tunani yake ya faɗi gaskiya ko ya yi shiru, har sai da alƙali ya buga tebur haɗi da cewa, Mai Tsudu, kotu na sauraron ka. Ya gyara tsayuwarsa kafin zuciyarsa ta raya masa ya yi shahada kawai ya faɗi gaskiya. Sunana Kamilu Hassan, amma an fi kirana da Mai Tsudu. Tsawon shekaru 15 da suka wuce wancan bawan Allahn, ya nuna Ammar, ya yi sanadiyyar da na rasa ƙanwata Hadiza wacce muka fi kira da Khadija. Kasancewarmu Fulani gaba ɗaya ya sa Khadija take da matuƙar kyau mai ɗaukar hankali har ake ce mata Danijo. A rugar Fulani muke a garin Yola kuma ba ni da aikin da ya wuce farauta. Daga baya muka yada zango a dutsen Tsudu tsawon shekaru 3 zuwa 4 kafin mu dawo cikin garin Kano. Ni kuma ban fasa zuwa can Tsudu ba, shi ya sa ake ce min Mai Tsudu Uban Dawa, inda na haɗa ƙungiya guda muke zuwa farauta. Mu biyu iyayenmu suka haifa, daga ni sai ƙanwata Danijo wato Khadija. Hakan ya sa na ɗora gaba ɗaya kulawata a kan Khadija, sam ba na son ɓacin ranta. Daga baya kakarmu ta jajirce a kan dole a ɗora wa Khadija tallan nono ta dinga shiga da shi cikin gari. Sam raina bai so ba har fuskata ta bayyana hakan, amma kakata ta ce ban isa ba, ko uwata da take ɗiyar sarkin ruga sai da ta yi talla balle Khadija da ba 'yar kowa ba. Dama babata ba ta yi magana ba, haka ina ji ina gani aka fara ɗora wa Danijo tallan nono. A can ta haɗu da wancan mayaudarin ƙaton. Ya yaudare ta ya ɗasa mata soyayyarsa don har rugarmu ya zo ya tabbatar mana neman aurenta zai yi. Aka ba shi dama ya dinga zuwa ganin ta shi ma ruwan Fulani ne. Nan baffanmu ya ce ya turo magabatansa don Khadijama ta kai munzalin aure. Tun daga ranar da ya tafi ba mu sake ganinsa ba. Khadija ita ta kai ni har unguwarsu kasancewar a can suka haɗu ta shiga layinsu kai talla. Da kaina na je har gidan bayan na sanar da mai gadi ina neman Ammaru. Ya ce babu Ammaru sai dai Ammar. Na ce shi ɗin nake son gani. Bayan ya fito na gaya masa uzurin da yake tafe da ni, amma sai ya ce wai shi babu shirin aure a tare da shi nan da shekara 5 ma don karatu zai tafi. Ban damu ba a lokacin, na je na sanar a gida. Ran baffanmu ya ɓaci ya ce Danijo dole ne ki rabu da yaron nan, babu tarbiyyar arziki a tattare da shi. Daga ranar Dijama ba ta sake samun lafiya ba, tun da ciwo tana ciwo tana sumbatu da kiran sunan Ammaru. Aka fara yi mata addu'a tare da tunanin ko Ammarun mutanen ɓoye ne. Ana ta ba ta jiƙo tana sha, amma al'amarin sam babu sauƙi don kullum ciwon gaba yake. Na sake komawa gidansu Ammaru na sanar masa halin da take ciki. Amsar da zai bani cewa ya ta mutu mana, shi a gidansu ya yi ƙanƙanta ko maganar aurensa ba a yi ba. Ita daga ya ce yana son ta da wasa sai ta ɗauka da gaske yake yi. Raina ya ɓaci tun daga lokacin na ji kamar na maƙure shi ya mutu. Haka na juya raina a ɓace ina Allah wadare da al'amarin Kaɗo da sam babu tausayi ko kaɗan a tare da su. Bayan na koma gida na sanar da Dijama ta fita sabgar Ammaru mayaudari ne. Bayan kwana 2 Dijama ta mutu, mutuwar da ta yi min ciwo. Tun daga lokacin na ƙullaci Ammar a raina, na yi alƙawarin ni ma sai na ƙuntata masa, duk kuma matar da ya aura sai na zama ajalinta. Daga lokacin ya zama duk shekara sai na shiga cikin gari don bayan rasuwar Danijo baƙin ciki ya sa iyayena suka koma Tsudu. Tsawon shekarun nan ina zuwa sai a ce ya je Turai karatu, har zuwa wancan shekara 2 da suka wuce da na zo aka ce ya yi aure. Mai gadin ya yi min kwatancen gidansa, inda nan take na koma Tsudu na ɗauko wata mai shigo da yara birni su yi aikatau har ƙofar gidan na nuna mata, na ce ta je da yarinyar ta samar mata aiki a gidan. Suna su.
Su nuna musu suna cikin wahala, idan da hali ko kuka su yi musu. Na sakarwa matar kuɗi, don haka ta amince da buƙatata. Babu ɓata lokaci matar ta ɗauke ta, saboda dama sai da na yi tsubbace-tsubbacenmu na Fulani sannan muka zo, na san ba za ta ƙi amincewa da su ba. Don haka wancan yarinyar mai aiki ta gidanta ni Mai Tsidu ni na turo ta, kuma ni na saka ta ta ɗauko min kwalin lemon da take sha da ta sanar da ni madara take sha kullum, na yi amfani da wannan damar na zuba mata guba na ba wa yarinyar madarar ta maida. Duk a daren ta waya muke magana da yarinyar, bisa tilastawa na na saka ta don na ce mata idan ba ta amince ba ni zan zama ajalinta. Ta san halina sarai, duk ƙauyen Tsidu shakkata ake, hakan ya sa ta amince ba tare da ta so ba. Sosai kotun ta karaɗe da hayaniya jin labarin kamar almara. Munira kuwa sai zabgawa Barista Rabi murmushi take, tana jin duk duniya ba ta da masoyi kamar ta da ta jajirce wajen gano gaskiyar lamari. Tsawon lokaci kotu tana cikin hayaniya kafin alƙali ya tsawatar ya ce kotu tana buƙatar ganin wannan yarinyar 'yar aiki. Kwata-kwata ba ta fi shekara 15 ba. Aka fito da ita, tsuru-tsuru ta yi tana duban Mai Tsidu. Alƙali ya ce, Barista Ɗayyabu, a ina ka samo yarinyar nan? Barista Ɗayyabu fuskarsa a ɗan haɗe, da alama bai ji daɗin kayar da shi a shari'ar ba. Ya ci burin ƙure Barista Rabi a wannan shari'ar, sai ga shi ta yi masa kwaf ɗaya ta tayar da shi. Barista Ɗayyabu, kotu tana jin ka. A hankali ya ce, a Tsidu na ji labarinta, don haka na saka folis a gaba muka kawo ta, sai dai ni duk ban san da hakan ba. Alƙali ya girgiza kai, ke kin san wannan? Ya nuna mata Mai Tsidu. Cikin wani yanayi ta ɗaga kai, tsoro ƙarara ya bayyana a kan fuskarta. Wallahi shi ya saka ni, ya ce idan ban aikata ba sai ya kashe ni. Kasancewar na san halinsa yana kashe mutane a Tsidu, hakan ya sa na tsorata na faɗa, don Mai Tsidu mugu ne ko Baffa? Ta faɗa tana nuna babanta da yake gefe a zaune kan kujera. Alƙali ya kai dubansa kan baffan nata ya miƙe haɗi da girgiza kai. Ƙwarai kuwa mugu ne na ƙarshe don ya addabi jama'ar garin Tsidu. Aƙalla ya kashe mutane sun doshi 10. Da zarar ka yi masa laifi to sunanka marigayi, hakan ya sa ake matuƙar tsoronsa. Ga Lawai shi ma shaida ne. Lawai ma ya tashi ya ba da shaida. Alƙali ya ɗago yana kallon kotu. A bisa ga tarin hujjoji da Barista Rabi ta kawo kotu, ta wanke Ammar da Munira daga zargin da ake musu. Kotu kuma tana roƙon afuwarsu a kan tsare su da aka yi a gidan kaso na wasu lokuta a kan laifin da ba su aikata ba. A yanzu kotu ta karkata akalar shari'arta a kan Mai Tsidu wajen yanke masa hukunci da za a ji yanzu kamar haka. Kotun ta sake yin tsit ana sauraron alƙali. Kotu ta yanke wa Mai Tsidu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Gaba ɗaya kotu ta ɗau kabbara, aka kuma shiga yabawa ƙoƙarin Barista Rabi. Tabbas ta yi rawar gani, shi ne abin da kowa yake cewa. Barista Ɗayyabu kuwa sai share gumi da yaƙen murmushi yake, burinsa na kayar da Rabi bai cika ba. Gaba ɗaya bakin iyayensu ya kasa rufewa saboda gano gaskiyar lamari. Zuciyar Mami Munira ji take kamar an yi mata albishir da aljanna. Abba da sauri ya isa inda Munira take ya sa hannu ya kamo ta da sauri ta faɗa jikinsa tana wani irin kuka, zuciyarta cike da jin raɗaɗin mutuwar 'yar uwarta da ya dawo mata sabo dal. Ta runtse idonta tana tunanin irin bahagon tunani na mahaifanta, tsabar rufewar da idonsu ya yi. Ko ta ya suke tunanin za ta iya kashe 'yar uwarta bayan tarin soyayyar da shaƙuwa da yake tsakaninsu tun a lokutan na ƙuruciya? Amma idonsu ya rufe, musamman Mami da ƙuru-ƙuru ta fito ta bayyana hasashen da take a kanta na kisan 'yar uwarta ta jini tilo guda ɗaya da take da ita ita kaɗai a duniya. Wasu tarin hawaye suka sake zubo mata. Abba ne ya dinga buga bayanta don shi kansa ya san zuciyarsa a wannan lokacin idan ba ta fi wuta zafi ba to za ta yi daidai da garwashi. Momi ce ta janyo ta daga gurin Abban tana murmushi, yau kan ita burinta ya cika na bayyanar gaskiyar lamari. Tabbas sun yi kuskure wajen tunanin 'ya'yan nasu da aikata kisan kai. Mami kam kasa ƙarasowa wajenta ta yi, duk da take 'yarta tabbas tana jin kunyar haɗa ido da ita. Da wane ido za ta dube ta bayan bayyanar gaskiyar lamari? Tabbas ta san al'amarin da ciwo. Littafi na mai zuwa ƙazafin kisa abu ne mai ciwo, hakan ya sa murmushi kawai take daga gefe. Munira ce ta lura da Mamin ta san abin da ya hana ta zuwa wajenta, da sauri ta cire hannunta daga na Momi Ta zura da gudu wajen Mamin ta yi mata kyakkyawar runguma. Ita ma rungume ta ta yi suka saka kuka mai tsuma zuciya. Ba na komai ba ne sai na tuna Munibar su. Abba ya kama hannun Ammar yana murmushi ya shafa kansa, "Ku yi haƙuri please Ammar, kada ku riƙe kowa a ranku, ku ƙaddara sharrin shaiɗan ne." Da sauri Ammar ya girgiza kai, "Ba komi Abba," ya faɗa cikin shaƙewar murya, da alama shi ma daki ya yi da da hali shi ma zai iya fashewa da kuka. A nan kam jikin Momi ya yi sanyi ƙalau, musamman ganin cewa ba irin tuhumar da bata yi masa ba, yana mata rantsuwa da ba shi ba ne, amma ƙiri-ƙiri ta ƙi ta gasgata shi, alhali ita ta fi kowa sanin Ammar ɗinta tun yana yaro. Dukkansu jikinsu a sanyaye suka shiga motocinsu suka tafi gida. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.